Ejo, my dear, báwo? Abeg, I dey video. No be everything I go dey read for Facebook. Make me myself post my own. Wetin? If I see am for Facebook now, I go say na lie. So this one na live. Otuege.
I go carry.
Assalamu alaikum mata, na juyo gare ku. Wannan bidiyo na yi shi ne domin mata, musamman matan aure wanda suke ɗakunansu. Idan kin san baki da aure, ki masa gefe, ba da ke nake yi ba. Matan aure, don Allah, don Annabi, don Allah ina roƙon ku. Ina so ku sani rayuwa ya yi tsanani. Mazan nan idan kuna ba su kulawa 50%, yanzu ku ninka shi 95%. Mazan nan suna cikin wani yanayi. Mata suna ta kira na, suna mini complain cewa mazansu suna ba sa kula su kamar da suke kula su da. Wallahi in da kana cin abinci sau uku a rana, ka shirya ci sau biyu. In da ana sa miki mai a mota, ni yanzu da nake muku magana ma, wallahi tallahi hawan mota ba zan iya shi a Najeriya ba, har ga Allah, don ban da kuɗin sa mai a mota. Rayuwa ya yi tsanani. Mazan nan kuma kar a manta, za su ciyar, za su shayar, za su biya kuɗin makaranta, za su yi jinya, za su tufatar, za su yi a lot of things a ciki, including nasu da na familinsu da na danginsa. Sannan mace a yi miki wai ki ce wai bai yi ba. Wai yau nan ina samun wata mata tana gaya min cewa wai mijinta yana bata kuɗin karyawa baya isanta. Yana bata fa wai baya isanta. Wasu ma ba sa samu. Wata kuma ta ce min 200 yake bata. Ita kin ji abin da yake bata ma da ta raina ya ban mamaki. Karyawa kuma ta faɗa, bata ce lunch da dinner ba, which mean yana providing lunch da dinner. Rayuwar aure fa yanzu an bar wai a ce wai an bar wa miji 100% fa. Zan ba ku shawara mata, mu dubi 'ya'yanmu, mu tausaya wa mazajen nan. To in baya duniya kam ya zaki ma gabaki ɗaya ne? Da kika samu ma yana nan? Ku tambaye mu namu da suka rasu, mu gaya muku halin da muke ciki. Dan Allah, in da kuna ba su kulawa 50% a ninka shi da Allah ya koma 95%. Ban ce 100% ba, saboda akwai yara, a ba yara 5%. Domin shi yake kula da gidan din. Shi yake kula da gidan din, in baya na akwai damuwa, 5% a ɗauka ba yara. Idan yana nan komai zai zo miki da sauƙi. Wallahi mace ba za ta san darajar mijinta ba sai ran da ta ga baya nan. Allah ya ja kwana, Allah ya sa ya raka ku da ƴaƴanku, ku raka ƴaƴan nan, ku riƙe jikokinku, ina muku fatan wannan. Amma dan Allah, this time da muke ciki a kasan nan, wallahi ba abun da maza suke buƙata kamar a ba su kulawa. A ba su kulawa, a ba su nutsuwa. Idan ya kawo ya baki, ya ce miki gashi ki yi haƙuri, ko kuma ya baki Monday, ya baki Tuesday, Wednesday kika ga bai baki ba, sai ki ce mishi kar ka damu. Ai ka bayar ranar Litinin, ka bayar ranar Talata, yau Laraba don baka bayar ba, Allah ya baka ka kawo ranar Alhamis. Wallahi zai ji daɗi. Kwanciyar hankalin su ma yana kawo musu samu. In hankalin a ɗage gashi, abun fa is not easy. Wallahi it's not easy. Don Allah a tausaya wa mazan nan, a tausaya wa mazajen mu nan, suna ƙoƙari, wallahi, wallahi suna ƙoƙari. Ni ina ba ku shawara ne kar abu ya ɓaci, don na ga wasu sun fara mini complain, suna nuna mini wai mazan su ba sa ƙoƙari. Not at this time. Not at this period of time da muke ciki a ciki Najeriya na muna facing a lot of challenges. Allah ya kawo mana sauƙi.